Bismillahir Rahmanir Rahim. Na barwa zuciyata kashi na biyu. Suna shiga ɗakin Inna, da sauri ta juyo ta kalle ta, bakinta har rawa ke, ta ce, "Inna, dama aljanna kike zuwa baki faɗa min ba? Ai da kin faɗa min ba zan yi kuka ba, kuma Yasin na zo kenan, ko ke in zaki ma tafi ni ba zan taɓa bin ki ba." Dariya sosai Inna Talatuwan ta yi har tana ƙyaƙyatawa ta ce, "To banda abinki, ai yanzu ma kin zo kenan, sai dai idan zaki gani gida, idan zaki ganin gida ko kuma idan zaki aure, kuma in kina son ma ki zauna sai kin natsu, don ba zan yarda da a kawo ƙara ba. Ba zan yarda da kawo ƙara ba, kuma in kika riga ma kika riƙa dokar musu 'ya'ya uban to ba shakka ko rama mata zai yi mai ido. Okay, idan kika riƙa dokar musu 'ya ubanta ba shakka ko rama mata ma zai yi mai ido a tsakiyar ka." Shagwaɓa fuska ta yi don ba ta so ma a ce ba ta da kyau a rayuwarta. "Inna, inna, ni ce ma mai ido a tsakiyar ka? To ba komi, don kin ga kin kawo ni aljanna shine kuma kike min haka? To ni dai ba zan yi fushi ba." "To yi haƙuri ‘yar inna, ni ma da wasa nake maki." Nan ta washe bakinta kawai abinta ina. Na inna da kanta ta haɗa mata ruwan wanka tare da nuna mata na'urorin toilet ɗin, inda ta fito ta barta don yin wankan. Duka duka minti 25 sai ga ta fito ɗaure da zani ta a ƙirji. Inna na ganin ta ce, "Ba na baki towel ba, na ce ki ɗaura, menene kuma haka? Wannan abin da na baki na ce ki ɗauro in zaki fito." "A'a inna, ni fa ba zan sa wannan abun ba kamar wata 'yar iska." Kun ji fa, wai Dije ba a son towel. Dan inna ta saka ta sa ta yi shafa, inda ta zo yin kwalliyan kuma ta ce kar ta yi wannan ɗige-ɗigen nata in tana so ko a ganta a 'yar birni. Washe baki ta ce, "To inna, aiko ma aiko ba ta yi ba ɗin." Tunda dai inna ta sa ta ta kuma ɗauki kayanta da suka zo da su, ta ce kafin kuma gobe a siyo maki wasu na 'yan birnin. Nan daɗi ya daɗa cika Dije, inda kuma ta fita ta amso musu abinci gurin Hasiya mai aikin, ta kuma dawo suka fara ci. "Inna, Allah ko aljanna akwai daɗi, in za ki koma gurin su Inno ki ce da su na tsare musu guri." Nan inna ɗin ta yi dariya suka kuma ci gaba da cin abincinsu. Wannan kenan. Ɓangaren Abdul Ahad ko ba inda ya fita, don duk ranshi ma a ɓace yake. Ga wani irin faɗuwar gaba da yake ji, don tunda mai martaba ya yi mai zancen auren hankalin shi kam kwata-kwata baya jikin shi. Tashi ya yi wanka kuma ya ɗauro alwala, ya fara gabatar da nafila da roƙon Allah ya sauƙaƙa masa irin abin da yake ji, saboda haushin komawa yake ji ma yana kuma idarwa aka yi isha'i. Ya tashi ya gabatar tare da kuma shafa'i da wuturi, ya kwanta kan bed ɗinsa tare da ɗauko wayar shi ya tura wa Muhsin text ɗin tafiyar su gobe. Yana nan a kwance sai ga kuma baby Aisha ɗin ta shigo da gudun ta faɗa jikin shi. "I miss you daddy na, yau tun da safe fa ban ganka ba." Nan ta dinga bashi labari yayi na yana jin ta, kuma har labarin DJ da aka kawo ta sai da ta bashi. Bayan ta gama bashi labarin suka kwanta asuba ta gari. Da sassafe suka ɗauki hanyar Zaria, inda kuma ba su ɗauki lokaci ba suka kai bakin masarautar, saboda kun san lafiyayyun motoci ne masu numfashi. Suna kuma shiga masarautar aka fara bushe-bushen algaitu, daga nan kuma suka wuce fada don kai gaisuwa. Suna zuwa suka zube suka kuma ƙara suka fara kai gaisuwarsu, inda fadawa suka ce, "An gaishe ka Yarima mai jiran gado, an gaishe ka ɗan gidan Wambai Kano." Bayan an gama gaisuwan ne aka kai su ɗakin saukar baƙi na masarautar nan. Ba su jima ba kam kuyangi suka cika musu gabansu da abin taɓawa kafin isowar Gimbiya. Shigowa ta cikin takunta na jinin sarauta tare da kuma takama. Bayan ta kuyangi ne ta musu sallama kuma sun amsa. Ta da tare da samun guri ta zauna ta ɗora kafar ta ɗaya kan ɗaya kamar yadda suka yi ɗagowa ta suka haɗa ido, nan ta ji kuma duk duniya babu abin take so kamar sa. Ta yi ƙayataccen murmushi ta ce, "Sunana Gimbiya Naja'atu." Nan ta gabatar musu da kuma kanta. Muhsin ne ma kawai suka yi ta hira da shi, shi ko gogon hankalin shi na kan phone ɗin shi da yake operating. Bayan ɗan wani lokaci kuma suka yi mata sallama suka tafi. Suna zuwa gida ya wuce fat ɗin shi, ya yi wanka, ya shirya, saboda yau ko gaisawa ma ba su yi da mammansa ba. Don haka ya wuce fat ɗinta. Yana shiga ya tadda mamma na kishingiɗe a kan kilisarta. Kuyangi ne mata tausa tana cin apple, su Dije kuma tana wasa da baby Aisha. Sallama ya gaida mamma ɗin, bayan sun gama sannan kuma ya ce Baby sai lokacin suka gan shi ta kuma ruga da gudu ta rungume shi. Ɗagowar da zai yi ya ci karo da kuma fuskar DJ, nan ya jo ta irin faɗuwar gaba ta ziyarce shi, amma kuma da yake namijin duniya ne sai ya mazge abin shi. Ita ko DJ tana ganin shi ta miƙe tana cewa, "Inna, inna, inna, dama aljanna akwai Yahudu." Ɗagowa ya cikin ɓacin rai yake kallonta tare da daka mata wata irin tsawa da ta sa 'yan hanjin cikin ta kaɗawa. "Ke mahaukaciyar ina ce kuma waye Yahudun? Zan koya maki hankali." Cikin ɓacin rai ya bar falon ya wuce part ɗin shi. Yana zuwa ya kwanta akan makeken royal bed ɗin shi tare da lumshe sexy eyes ɗin shi, ya kuma yi shiru. Tunanin yarinyar ya shiga yi kuma, saboda tun bayan rasuwar maman baby Aisha rabon da ya ji wani abu irin haka game da wata 'ya mace. Tun da ya fara magana bayan da ke falon mama ɗin suka yi ƙasa da kansu, don su ba su ma yi zaton ma yana magana mai tsawo irin haka ba. Har ya fice ba su ɗago ba. "Zo nan Khadija." Zuwa ta yi ta kuma ta tsugunna. "Ga na Hajiya." Nuna mata kusa da ita ta da kuma hannu. A ɗarare dai ta je ta zauna kusa da ita tare da kallonta. Wannan ɗaya ita wannan ɗaya fita wannan da ya fita ɗin nan ta ɗana ne, shine kuma mahaifin yarinyar da kuke wasa da ita. Daga yau sunan shi Yaya. Za ki rinka ce masa, kin ji? Kai ta ɗaga mata ta ce, "To, kuma ni ma ki ɗauke ni kamar mahaifiyarki, kin ji ko? Duk abin da kike buƙata ki min magana." "To, an ji ina an ji ki na oke. Ajin ki nawa a makaranta?" "Ba a sa ni ba, baffa na ne baya so, ya ce wai kafirci ake koya, amma na yi sauka Alƙur'ani." "Ke yanzu kina so?" "Eh, ina so." "To shikenan, bari Yarima ɗin ya fito an jima sai a kai ku tare da Aisha." "Na gode Hajiya, Allah ya ƙara arziki." "Ki daina ce min Hajiya, ki koma ki ce min mamma yanda Abdulahad ɗin yake ce min." "To mamma, na gode." Nan daɗi ya rufe Inna Talatu, ta zo kuma ta zube gaban Fulani ta yi ta zuba godiya. Ai yi wa kai ne, kuma shi da shi ɗa na kowa ne, kuma tunda kika ce yarinyar ɗan uwanki ce, na ji yarinyar ta kwanta min a rai. Inna Talatuwa ƙara godiya ta yi, daga bisani kuma ta koma kicin ta ci gaba da aikinta abinta. Kwance yake a gado, oily eyes ɗin shi a lumshe, babu abin da yake gani sai fuskarta. Nan yayi ta siffanto kamanninta, daga bisani kuma tuno wai shine Yahudu, bai san sadda kuma wani murmushin da bai kuma shirya ba ya subuce masa ba. Tashi ya wuce dining can don cin abinci. Nan na ga abincin wanda ya fi kala shidda. Ya ja kujera ya zauna, nan wata kuma kuyanga ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ta zo da saurinta ta yi serving ɗin shi, ya fara ci a yangace kamar baya son ci. Yana kuma cikin ci phone ɗin shi ta fara ringing. Yana duba ya ga sunan mamma yana yawo akan screen ɗin. Ɗagawa ya tare da kuma yin sallama a ƙasan makoshinsa kamar yadda ya saba. "Son, bayan sallar isha ina son ganin ka." "Okay," ya ce kawai tare da kuma ajiye wayar. Inna Talatuwa na gaba tana bayan ta, hannuwanta kuma riƙe da na baby Aisha. Har suka isa part ɗin, ba kowa a falon. Suka shiga wani ɗaki, nan Inna ta ce mata, "Nan ne ɗakin ki ke da Aishatu, saboda ba kowa shi ya sanya take kwana gurin babanta. To yanzu tare za ku rinƙa kwana, saura kuma ki yi abin da kika yi ɗazu." "Na daina, ya dai fi nan yanzu. Na daina, ya dai fi nan yanzu kam ko ku kaɗai ne in ya tafi sulalaki, okay, in ya tashi sulalaki yarinya." Allah ko ina na daina, amma fa in yi min rashin kunya da rashin mutunci sai na rama fa. Allah kuwa inna. "Na dai faɗa miki yanzu ku dai ku kaɗai ne, wallahi ki yi kanki." Nan inna ta ta koya mata yadda za ta yi abubuwa, daga ƙarshe kuma ta ce mata za ta tafi da DJ. Za ta tafi. Dijen ce ta ce in sun yi wanka kuma su ma za su taho nan ɗin. Sallama ta yi musu, ita kuma Dije ɗin ta tashi ta kama hannun baby Aisha ta shiga toilet ta mata wanka, ta shirya ta cikin blue T-shirt da black jeans. Sannan kuma ita ma ta shiga, tana fitowa ta ɗauki ɗaya daga cikin kayan da mamma ɗin ta ba su suka siyo, wanda suka siyo ita da Inna Talatin jiya. Ta sa shadda pink color ready made ɗinkin kuma doguwar riga, ta ɗan shafa hoda kaɗan, ta kuma ɗaura ɗan kwali, ta kama hannun baby Aisha suka tafi part ɗin Fulani. Misalin ƙarfe 8:30 na dare ya shiga part ɗin mamma ɗin, inda kuma ya ga DJ da baby suna ta wasan guje-gujen su. Ba ƙaramin kyau ta masa ba.
Ɗago idanunsa ya idanunsa kuma sarƙe cikin na juna. Idanunsu suka sarƙe cikin na juna, ya wurga mata wata uwa harara. Ya wuce su ya yi nufi bedroom ɗin mamma ɗin. A kan sallaya ya same ta tana karatun Alƙur'ani. Sai da ta kai aya sannan ta naɗe darduma ta kuma zauna kusa da shi a gefen gado. Son dama magana zami. Ɗago manyan idanun shi yayi alama yana jin ta. Gobe ko jibi na ji kana cewa wai zaka sa a kai Aisha to school ko? A'a, gobe na ce. Ya aka yi mamma? Dama so nake yi ka haɗa da Khadijat ka kai su, tunda dai kaga ta yi sauka Alƙur'ani, boko ba zai kuma bata wuya ba. Da sauri ya ɗago idanun shi zai yi magana, ta ɗaga masa hannu. Ganin ranta ya ɓaci yasa ya ce to. Nan ya yi mata sai da safe. Ko da ya fito falo bai kuma gansu ba, ya wuce fat ɗinsa. Ya yi wanka sannan ya tura text a wata namba sannan ya kwanta. Yana fita mammadin ta shirya ɗan tafiya ɗakin mai martaba, tana kuma fitowa. Kuyangi masu yi mata rakiya suka taso. Ta sa ɗaya daga cikinsu ta kira mata Talatuwa. Tare suka dawo, ta kuma ta tsugunna ta ce, ga ni ranki shi daɗe. Ki faɗa wa Khadija su shirya da wuri, gobe za a kai su makaranta. Washe baki ta ce, to an gode ranki ya daɗe. Tashi ta ta wuce kuma turakar mai gidan nata, kuyangi a bayanta. Suna zuwa bakin ƙofa suka tsaya, ita kuma ta wuce tana mai zuwa bakin ƙofar jakadiya ta yi mata iso ta shiga abinta. Asuba ta gari. Ina Talatuwa ta je ta shaida Dije murna gurin Dije ba a magana, haka ta kwanta cike da ɗoki. Ƙarfe 5:15 na asuba Dije ta tashi ta yi sallah, sannan kuma ta tashi Aisha ɗin ta yi mata wanka, ita ma ta yi. Suna kuma cikin haka sai ga wata baiwa ta ƙwanƙwasa ƙofa. Tashi Dijen ta yi ta buɗe ƙofar, baiwa ce ta ce, gashi in ji Yarima. Amsa ta yi ta koma ta zauna bakin gado tare da buɗe ledar uniform ne kala huɗu na kamarta, huɗu kuma na kamar baby Aisha. Ɗaukar su ta sa riga milk da kuma orange ɗin wandon, sai orange ɗin ƙaramin hijab, sai kuma white socks ta sa kuma abinta, sannan ta sa wa baby Aisha nata ita ma orange ɗin doguwar riga, milk yar ciki da kuma orange ɗin ta sama. Suka fito suka wuce fat ɗin Fulani. Suka ci abinci ƙarfe 7:30 na safen. Idi direba yana jiran fitowar tasu. Ba a fi minti 2 ba suka fito sanye da school bags ɗinsu da lunch box a hannunsu suka shiga mota. Ba su zame ko ina ba sai Al-Ansar Memorial Nursery and Secondary School. Suna zuwa aka wangale masu gate suka kuma shiga, suka yi fakin sannan suka fito. Mu je ko Hajiya? Gaba yayi suna kuma baya. Daɗi ya riga da ya kama Dije wai ita ce Hajiya. Nan suka isa admin block, ya shiga su ma suka bi bayan nasa. Ya shiga principal office ɗin su ma suka shiga, ya kuma gaida principal ɗin. Ita ma ta gaida ta sannan ya ɗauko wata envelope ya miƙa mata. Amsa ta ta buɗe ta karanta ta ce okay, ba damuwa. Ya tafi ya bar su kawai a office ɗin. Bayan 6 minutes ta miƙe ta ce, ku taso, ku taso mu tafi. Muke miƙewan kau suka bi bayanta. Sai da suka fara zuwa nursery section suka kai baby Aisha, sannan suka wuce secondary section. Suka nufi wani block suka kuma shiga. Suna shiga PC ta gabatar da ita a matsayin newcomer, ta kuma tafi abinta. Dije na ganin haka ta nufi wani seat da kuma yake wata ce ita kaɗai ta zauna. Ke uban waye ya gaya miki ana zama a kusa da ni ne saboda raini ko? Baki sake Dije ke kallonta har ta gama magana sannan Dije ɗin ta miƙe tare da kuma ƙwanƙwaso da riƙe ƙwankwaso ta ce, ke wace ce da ba za a zauna kusa da ke ba? Shegiya kawai mai ido kamar na san mata. Jin haka ya ƙara asala Amina. Ta tashi ta kama wuyan Dije, dama kusan Dije da neman faɗa. Ita ba a ma tone ta ba ta yi kuma ina ma kuma an tone ta. Nan suka harɗe da kuma faɗa inda kuma Dije ta liƙa ta da ƙasa ta yi mata shegen duka. Da ƙyar 'yan aji suka ɗaga Dije akan Amina. Dije ta ce, gobe ma ki ƙara yi min irin haka. Wai ni kike ma rashin kunya ko? Saboda kin ɗauka za ki iya bani kashi ko? Shegiya kawai, kuma wallahi a nan na ga damar zama ɗin. Kun ji fa masu sauraro. Daga zuwanka ka fara cin uban 'yan ajin su. Dama waya tusa hali Dije kenan. Dama kuma 'yan ajin duka tsoron Amina suke saboda duk ta ishe su. Nan wasu na dariya, wasu ma na yi ma Amina sannu. Wasu na jin daɗin ganin yadda aka kawo wadda kuma za ta gyara wa Amina zama.
Bayan minti 5 teachers ya shigo, ya fara yi musu lesson, inda DJ ta mai da hankali a kan shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina.